Mecece tsiya? Tsiya tsiya takobi ce? Tsiya tsiya mashi ne? Tsiya tsiya wuka ce ko bindiga ce? Tsiya tsiya ai dagewa ce, lalle ka tsaya sai ka yi ƙoƙari an ci zaɓe. Abin da ake nufi kenan. Su abokan hamayyar mu ai shakiyanci ne, sun san me muke nufi. Ai jefa ƙuri'a ake, mu ita ce tsiya tsiyar, ai wannan ƙuri'a ita ce tsiya tsiya za mu saka musu. Kuma muna ga musu zaɓe ne za a yi falan ɗaya. Ai wancan karan an sha mu mun warke, inconclusive ɗin cutar mu suka yi. To sai wa muke wannan, ba za mu bari a kuma yin wannan ba, ba za mu bari kuma kuma muna maimaita, ba za mu bari a kuma cutar mu ba.
Wasu na cewa kamar irin waɗannan kalamai da ka shayi kamar na neman husuma ne ko manuniya ce, kamar baka yarda da aƙidar demokuraɗiyya ta 'yan ƙasa su zaɓi mutanen da suke so su jagorance su ba.
To ai kace na shayi, kaga an samu ken da na shayin, an shayi ne ana husumar, ana yin rigimar. Ai na faɗa a wancan zaɓen har ma mu aka yi magudin. Saboda haka ya kamata mutane su gane ba kalma ce ta husuma ba. Ya mutumin da ya fito mai asali irin nawa za a ringa tunanin zai husuma? Mutumin da ya gaje sarkin Kano ya zai husuma? Ai ba zai yi ba. Ai mu fi kowa son a zauna lafiya. Wannan kalmomi ne na dan siyasa, kalmomi ne na burga na dan siyasa na.
Abokan hamayya suna cewa kalaman neman tashin hankali da Abdullahi Abbas ya yi manuniya ce cewa kamar kasawar gwamnatin ku. Shin gwamnatin APC ba ta da wasu ayyukan raya ƙasa ne za ta bi ƙirji da su ta tallata kanta ga Kanawa don su zaɓe ta sai an ce tsiya-tsiya?
A shi da gaya maka Hausa ce, watakila su wa'ancan sun sani shakiyanci ne dan siyasa, ka san komai kai magana sai ya nemi masoka. Amma ai kalaman da su da iyayen gidansu abin da suke faɗa ai yafi namu. Ai kalma wato ɗin mutum ba ɗan Kano ba ne, bai san siyasar Kano ba, ba zai gane me muke nufi ba, ya muke siyasar haka siyasar Abubakar mu da ke faɗa rigima ake.
Kamar jama'a da yawa suna kallon kalaman da kai din na nuna kamar galatsi ne ga doka da kuma al'ummar.
Galatsi ne da 'yan siyasa 'yan uwa. A'a, ai ba haka ba ne. Muke tafiya ƙauyuka muke cewa mu musu gatsari ma ce su zaɓe mu. Mun tafi Gaya, za mu tafi Ungogo, za mu tafi ina ne, mu ne musu galatsi ma je muna cewa da Allah ku mun kawo kokon bara ga ɗan takarar mai kyau ne. Muna galatsi da barayin ƙuri'a, ba za mu bari su sun san abin da muke nufi. Amma ina tabbatar maka talaka ya san me muke nufi, dan jam'iyyar mu ya san me muke nufi, abokan adawa sun san me muke nufi. A rediyo nake bada announcement, kada ba mu yadda kowa ya fita da makami ba, ba mu yadda katakon bana a ɗauka ba. Mu abin da muka yadda ɗauka tsintsiya kawai, ba mu yadda duk wanda muka shi da makami sai mun hukunta shi.
Kana cewa ba ku yadda a ɗau makami ba, ba ku yadda a faɗi kalaman tunzurawa ba, amma kuma waɗancan kalamai kai kana cewa ba na tunzurawa ba ne. Kana nan akan bakarka har yanzu na cewa kada a yi tunzura mutane, kada a ɗauki makami?
Ai ba magana tunzura ba, cewa ne mutane ku fita ku ɗau makami, mutane ku je ku faɗa, mutane ku tsaya ku kare ƙuri'ar ku. Wannan ba za mu daina faɗarsa ba, kuma duk duniya haka ake yi. Za mu je mu an jefa ƙuri'a, mutane su tsaya sai an ƙirga. In an ƙirga abu akwati, tabbata an yi announcing wanda ya ci zaɓe, sannan mutane su tafi.
To a faɗi waɗannan kalaman mana, ba cewa ko da tsiya-tsiya sai kun ci zaɓe ba.
To an kana magana da Bahaushe wanda ya gane, ai kalmomi ne na Hausa, kalmomi ne kowa da yanda yake language ɗinsa yake faɗan abu. Ai sako ne shi wanda ake gaya saƙon, ai ya san me ake nufi. Saboda haka sai shi to me tsiya kai a Hausan, me tsiya take nufi? Tsiya tsiya ga yan abin take nufi makami. Ai dagewa ce, ba za ka yadda ba, ko ba ya cewa ko da tsiya ko da tsiya ko me za a yi, ba zan yadda ba sai na tsaya an yi abin da ya kamata.